Kenan guda ɗaya. Fa inin tahaw, in sun daddara sun tuba, fa inna Allah bima ya'maluna basir. Allah basirun, mai gani ne tattare da duk abin da suke aikatawa. To me zai buya ga ilimin Allah? Ai babu shi. Aya ta gaba.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Wa in tawallau, tare da duk wannan bayanai da aka yi, amma idan kafiran nan tawallau, suka yi biris, suka juya maka baya manzon Allah, fa'alamu, to ku sani, annallaha maulakum, Allah shine majibincin lamarinku, shike ba ku tanyo da agaji. Allah ka ƙara mana taimakonka ya Allah. Ni'mal maula, ma dalla da mai jibintar lamarinmu Allah, ma dalla. Wa ni'mal nasir, ma dalla da mai taimakonmu shine Allah. Shine ni'ima kenan. Araftum? Ci gaba.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Wa'lamu, ku sani fa, anna ma ghanimtum, ku duba, anna ma ghanimtum, duk abinda kuka ganimanta, duk abinda kuka samu a matsayin ganimar yaƙi, min shay'in, kuma menene, in dai ganima ne, to ga dokar, fa anna lillahi khumsahu, ɗaya cikin biyar na Allah ne. Kaga idan aka tafi yaƙi, in aka samu ganima, to sai a raba gida biyar, ɗaya cikin biyar a ba jagoran yaƙi, shine limamin yaƙi. To Allah na maganin cewa nashi ne. Allah zai ci ganima ne? La, subhanallah. A gaya maka jagora, tunda manzon Allah shine jagora, to abinda ku samu ɗaya cikin biyar nashi ne. Kun fahimta ko? To ko da za a fita jihadi a yau, kwamandan musulmi, malami jagora, shine za a ba shi khumusi, 1 over 5. Kun fahimce ni? Kaddara idan aka samu ganima ta kai miliyan 5, na Allah nawa kenan? Ɗaya. Don shi ne khumusi a nan, shi ne khumusi kenan. To ku sani ainihin ɗaya cikin biyar na Allah ne da manzon shi, da kuma zil qurba, wato ‘yan uwan kusaci na jini, wal yatama, da marayu suna da rabo, wal masakin, da miskinai, wabni sabil, da ainihin wato ɗan tafarki. Shin suna da rabo kenan cikin wannan khumusin, ko a wani kaso ne? Kalmar walidul qurba ma'tufi ne akan wannan koko daban ne? To akwai bayanai na ma'abota ilimi wanda ka iya nuna cewa ai su ma suna cikin wanda suka ce a'a, Allah da masu za a ba su khumusi, sauran kuma a kasafta a ba wanda suka cancanta. Kuna fahimta? Sannan waɗanda suka tafi yaƙi, wani ya fi himma, lokacin suna tafiya da dawakai ne, sai a raba a ce naka kasanka kaza, na dokinka kaza. To yau kaga babu doki. In dai har za a fita jihadi, wani ya tafi da motar shi, sai mu ce to kan aga mota shine ita ce a madadin mai doki an a ce to wannan saboda mai, wannan kuma naka ne. Kai ba za ka yi gunaguni ba kai da ka tafi da mota ba misali. Amma kila kai ma ka tafi misali kila a babur, a ce gane babur ɗinka misali. To in keke ne fa, keke kaga keke kaga ba zuba ma keke mai, sai ce kila saboda tube da taya da sauran abubuwa na hidindimu madalla ko zubewar kaca, dole a kalli waɗannan abubuwa. Eh, gaskiya ne ai, domin ai kaca tana iya zubewa. An gane ko? To a nuna mana daki daki. Zil qurba su ne ƴan uwanka na jini, Yatama, marayu, masakin miske, da kuma ɗan tafarki matafi. In kuntum amantum billah, za ku bi wannan kasafin ne daki-daki in kun san kun imani da Allah. Allahu akbar. Ma'ana wannan abun fa mai imani yake ce to na yarda daga Allah ne. Wannan sai ce to menene ka kawo duniyancinka kenan? Allah ce in kuntum amantum billah, in kun da Allah, wa ma anzalna ala abdina, in kun imani da abin da muka saukar wa bawanmu. Wane ne bawa ana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu mutuntawa da Allah zai maka sama da Allah ya kira ka kai bawan shi. Wallahi duk lokacin duk wanda kace da shi wani bawan Allah ne, to ka mutunta shi. Haka ne? Amma kace bawan kuɗi ne, ka zage shi. Wallahi zagi ne. Ai wani bawan kuɗi ne, wannan zagi ne. Ai wani bawan ciki ne, a wannan zagi ne. Amma kace bawan Allah, baiwar Allah, wannan ba yabo ba ne? Shi yasa Allah ce lan yastankifa Almasihu yakuna abda. Annabi Isa baya kyama a ce shi bawan Allah ne. Wace ha ya fi ƙarfin bawa dan Allah ne. A ƙarya kuke ma Annabi Isa. Annabi Isa bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Da ma nissin littafin ka a Bible, a cikin the Book of St. Luke, suka a cikin Bible, New Testament, suka ce kai ne da Allah, sai ce thou sayest so. Wal haka dai kuka ce. Me kake fahimta? Na ce kai ne gwamnan Kano, kace to malam kai ka faɗa. Me kake fahimta misali? To ɓata ce, summun bukumun umyun ne. Araftum? Saboda haka ya jama'a, wa iyyakum, idan kun yi imani da Allah da abin da ya saukar bawanmu Annabi Muhammad. Wannan na da Allah ya ce suna kiransa idafatu tashri, rabawa irin na mutuntawa. Yawmal furqan, ranar keke da keke, shine ranar yaƙin Badar kenan. Yawmal taqal jam'ani, ranar da wato kungiyoyi suka haɗu, ga kafirai ƙarƙashin Abu Sufyan daga Makka, ga sahabbai mutane maza daga Madina, su ne aljam'a. An gane ko? Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Qadir ha da kuma qadir lafazi ne biyu. In ka ce qadir, mai yawan iko, shine fa'il, kusan yafi mubalaga sama da ka ce alqadir. To Allah shine qadir. Da haka mukan ce, wasu kan ce Abdul Qadir, wasu ce Abdul Qadir. Wanne ne fi? Da ka ce Abdul Qadir da ka ce da mutum Abdul Qadir, duk ɗaya ne, amma Qadir ya fi ba da ma'ana mai ƙarfi, mai yawan iko. Qadir mai iko, amma Qadir is superlative. Araftum? Amma duk ma'ana ɗaya ne. Ci gaba, wa iyakun.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Na'am.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
To nan sai Allah ta'ala ke mana bayanin, wato kamar an ɗauko maka hoton filin Badar. Kawai an ɗauko maka yani visual, kaga abin da ya faru. Na gaya muku adadin sahabbai a yaƙin Badar mutum nawa ne? 300 da dabbobi duka duka guda 70. Don akwai lokacin da wasu ma a raƙumi ɗaya suke hawa, wane goyewa ne. Allahu akbar. Sahabatun nabi. So kafar Maka wajen mutum 1000 suka zo suna alfahari, bari mu je gaba ɗaya musuluncin ma cicciɓe shi. Wato ba su ma yarda da hijirar da aka yi ba. An tafi an bar muku garin. To me na kuma sai kun bi su kuma su? Amma saboda kafirci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a cikin sura 22, udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna lahum laqadir wa inna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqi illa an yaqulu rabbuna Allah wa la dafa Allah.
Allah ya ce an ba da izini ga waɗanda aka yaƙe su, aka kore su daga gidansu, an ba ku dama kuma fight back, ku yaƙi. Ana kiransa jihadu dafa. To suka zo, to sai suka yi camping. Ka ɗauka ga kana a filin Arfa. Allah ya sa ku je ku ga wurin. Wallahi wato sai ka ci kai, ana aka yi Badar. Na gaya muku hadda sunayen waɗanda suka yi shahada, ga hoton sunan, amin, ga sunan sunan gaba da ranar ba mun karanto su ba, su mutum 14 waɗanda suka yi shahada daga mutanen Makka. Na ce da ku mutum nawa ne? Shida, shida, shida. Na Madina nawa? Total shida ga takwas, 14. Wallahi suka yi shahada. Har na faɗi wanda ya fara shahada waye? Mun faɗa a nan wane ne? Na'am, na'am, madalla, shi ya fara samun shahada a filin yaƙi. Amma nan kuma manyan kafirai suka kwanta hagu ba dama ba, su Abu Jahal, su Abu Bakhtari ibn Hisham, Utbah ibn Rabi'a da sauransu misali. Araftum? Tayyib. To da suka zo daga Makka sai suka yi camping. To shine Allah ke mana bayani lokacin da ku kun yi camping, shine sansani ke wuri ka. Shine Allah ce iz antum bil udwati dunya, lokacin da ku annabi da jama'a shi sallallahu alaihi wasallam kuka yi sansani bil udwati dunya, a ɓangaren da ya fi kusa da Madina. Tun da ma shine ma'ana al'uwatul dunya, inda suka fito kenan. An gane ko? Wahum bil udwatil quswa, su kuma suka yi sansani a wurin da nake nesa daga Madina, amma sun fi kusa da Makka. Haka aka yi, an fuskanci juna ne. Ka ɗauka misali nan ne Kundila, filin Badar misali, wasu sun fito daga can, muminai daga can, kafirai daga can. To shine Allah ke mana bayanin kamfin da aka yi a wannan wuri. Kuna fahimta kuwa? In antum, lokacin da ku bil udwatid duniya kuke ɓarayin da ke kusa da Madina, shine duniya. Wahum, su kuma kafirai, bil udwatil quswa, suna ɓarayin da yake nesa, quswa nesa, al ab'ad daga Madina, amma sun bi kusa da Makka. Kaga shirin kenan. Sai Allah ce walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Ko walau tawa'atum lakhtalaftum, da ainihin walau tawa'attum, ba haka ba ne? Na'am, na'am. Warrakbu asfala minkum, karauka na ƙasa da ku. Mece ce karauka? Shine ayarin kafirai. Karauka cincirin don kafirai. Kafata mallan kaka sa Qur'ani a haka wannan position din, jazakallahu khaira. Wannan tawagar kafirai suna ƙasa da ku, suna valley na ƙasa. Kaga Allah nuna maka yanda abun ya kasance ne. Ga ku can, ga sunan tawagar su suna ƙasa, kuna iya kallon su. Malam, hoto mai ban sha'awa. In ka je Badar zaka ci Allahu akbar. Za ga mutane Larabawa nan na Badar suna cewa ta'al ta'al ya habi ta'al ta'al ta'al. Su kai aikin su su gaya maka ga yadda abin ya faru, ga kaza kaza. Yace ar-rasul hina waqa wal kuffar hina hina hina. Kuma in zaka yi sai ka dan biya su wani abu. Ai ba laifi ba ne. Ko laifi ne? Sun baka ilimi ne. Kai ka san wurin ne? To za ga tsofaffi ne, ta'al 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 warri. Wasu ba malamai ba ne, kar ka je garin su. Malaman za su maka bayani, ba su buƙatar komai naka. Annabi kaga inda annabi ya tsaya nan, ga kaza, ga udwatud dunya da Qur'ani ya faɗa, ga quswa, za su gaya maka geography din. Hana ilimi ne mai daɗin gaske. Hatta rijiyar da aka jefa kafirai gashi na cikin. Ko ba gane ba, hatta waɗannan yara da ɗayansu ya ce, ɗaya ana ce da shi Mu'awwid, ya sami Zubair ya ce, "Uncle, wallah wane ne Abu Jahal?" Kuma yaron ɗan shekara 14 ne. Sai ce, "Me za ka yi da shi?" Ya ce, "Wallahi in ra'aituhu la'aqtulannahu," saboda yana cutar da annabi. Yara fa wanda kafin ma a yadda su zo yaƙin sai da aka yi ƙuri'a tukun, suna kuka, "Ya Rasulullah, wallahi ka gani na iya barin ruga da gudu, kasancewa ni ba rago ba ne." Yara yan 15 Ka gana fitin kaza kana ta shirme. Haba jama'a. To shine ɗaya ce da Zubair ya ce wallahi in na ga Abu Jahal ko ni ko shi. Ya ce to tsaya tsaya tsaya. Can sai ga Abu, an ce mutum ne kuma jika jika, jibgege, firɗeɗe, sabalta keke, amma kafiri. Ya ce ya gulam ta'al hadha sahibuk. Ga mutumin naka. Wallahi malam ya je samu Abu Jahal ya kalle shi. Ya ce kai kuma yaro. Ya ce yaro za ka ga waye yaro. Za ka gani. Yi masa wani irin zungurin gwanda, wani dukan mahangurɓa ɗaya, dukan zauna ka ci doya. Sai ga shirica ya faɗi, wanda ya ƙarisa shi Abdullah bin Mas'ud. Yanzu ina matasan mu yau? Shaye-shaye, astaghfirullah, bin mata, la ilaha illallah. Arna su zo daga kudu su buɗe shagon sai da magunguna, kuma suna sai da ƙwayan taɓa hankalin 'ya'yanmu ne. Sannan ku yarda da su? Astaghfirullah. Zo suna sace mana 'ya'ya a Kano, har su cace mana 'ya'ya su maida ta Kirista, kuma an san wannan kafirin bayan ji an kwato ta, shikenan magana ta mutu kenan. Sahabai ba haka suka kasance. Ka zo saboda kana sana'ar a caɓa, ka ɗauki mace baliga, kana tuka babur, ga wani ƙato a baya kusa ta tsakiya, tsakiyar musulmi ana wannan abu da misali. Da raina manyan ku, da raina malamai, sai yaɗa ƙarya da sharri da makirci, a yi amfani da ku wajen fasadi. To kaji yadda matasan sabai suka kasance. Abu Jahl ya faɗi mutu. Annabi da ya gan shi sai ce hadha fir'aunu hadhihi al-umma. Wannan shine fir'aunan da Allah ya jarabi musulmi da su. Ina Abu Jahl fi nar, ina Abu Lahab fi nar. Ashe kana karanta labarin abin da ya faru shekaru aru aru, kana fa maganar shekara 1400 da suka wuce. Shekara 1400. Gashi kana da record din. In ba Qur'ani ba wa zai baka wannan detail ba? A yana daga cikin mu'jizar Qur'ani. Kun fahimta ko? Saboda haka Allah ta'ala ce mu sake mai tawa if antum bil udwati. Menene al udwa? Ɓarayi wanda yafi kusa da Madina. Ina ne position ɗin wa kenan? Musulmi. Wahum su kuwa bil udwati al quswa, suna ɓarayin da yake nesa daga Madina amma ta fi kusa da ina? Makka. Suwa kenan? Kafiran Makka. Yawwa. Warrakbu asfala minkum, tawagar yaƙin kafirai na ƙasa, suna kwazazzabo na ƙasa. Wato ana baka hoton wurin ne kamar kana gani kenan. Araftum? Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi. Inda za ku yi kacibis tawa'attum, a ce ku ga adadin su, ku ce kai dubu da kaza, to Allah sai ya ɓoye adadin. Da kun ga adadin da kila wasu ku shine lakhtalaftum, da wasu sun ja da baya, kai ai adadin yafi ƙarfin, sai Allah ya ɓoye saboda akwai abin da Allah yake so ya tabbatar. An gane ko? Sai ce Allah bai ba da dama kun fara ganin su gaba da gaba ba ne. Liyaqdi al-amr kana maf'ula, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, liyahlika man halaka an bayyana wa yahmin an bayyana wa inna lasamin alim. Sai zaka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne domin ya tabbatar da al'amarin da yake so ya hukunta. Liyahlika man halaka an bayyana, dan wanda zai halaka ya je ya halaka, ba wai an kasa yi mishi bayanin hujja ba ne. Wannan aya ce mai faɗin gaske. Liyahlika man halaka an bayyana. Ko kai ne ka faɗi gaskiya da nassi da ayoyi aka ƙi, sai ka ce kenan wanda zai halaka ya halaka an bayyana, amma ya halaka bisa hujja dan Allah ya kama shi da kyau, dan ya samu bayyana. Waya haya man hayya an bayyana, wanda kuma zai ya rayu an bayyana bisa dalili, ya ji gaskiya ya riƙe yi aiki da shi. Abu ne guda biyu, kuna fahimta ko? Sai Allah ta'ala ya ce me? Wa inna Allah, lalle Allah, lasami'un, mai ji ne, alimun, kuma masani ne. Aya ta gaba.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Idh yurikahum Allah fi manamika qalila. Lokacin da Allah ke nuna maka, idh yurika, wa ake nufi nan? Lokacin da Allah yake nuna maka su a barcinka. Ku kalli magana, idh yurikahumullah. Lokacin da Allah ke nuna maka su, su suwaye waɗannan? Madalla. Sai Allah ya nuna mishi shi ga fa adadinsu ya Rasul, ga adadinsu. Amma annabi ya san wannan adadinsu sama da 1000, su kuma 300, 313. Kaga bambancin da yawa. To lokacin da Allah ke nuna maka su a barcinka, amma duk da haka sai Allah ya karanta adadin ‘yan kaɗan ne, ba nan annabi dubun ba. Kalilan walau arakahum kathira, da ya nuna maka cincirin su, magamamin su wannan adadin, a lafashiltum, da kun kare ku ce kai wannan adadi ba za mu iya ba, shine fashiltum, da kun gamu da fashalu, karewa. Wala tanaza'tum fil amr, da kun fara jayayya, anya mu fita yaƙin nan kuwa, anya mu tsaya saboda adadin. Ka gane? Shi sa wai China take barazana, in ta ga dama kowane ɗan China wani ya riƙe hannu sai sun kewaye duniya gaba ɗaya. Ba ce kai da Allah wannan suna da yawa ka sani. Waye kai China yawa? Yanzu India sun wuce su, yanzu sun wuce su India. Amma a baya China ce gaba. Suna da yawa sosai ƙwarai da gaske. India ce ta ɗaya, sai na China ta uku fa, America ta huɗu fa, mu shiga geography, ta huɗu fa, na ina fa Nigeria ko ta shida ne, Pakistan madalla, sai wace kuma? Brazil, sannan sai Indonesia, then Nigeria, sai ka ce Bangladesh, hatta Rasha ta baya ce misali. Wato population is a power, adadi. Ai shi sa kaga muna gode wa Allah, adadinmu ke nuna mu ke da ainihin cincin mai yawa ƙasar da musulmi. Kuma me zaka ce kuwa? Allah ya ƙara mana yawa mai amfani mai albarka ya rabbal alamin, yawan da za mu san ciwon kanmu, mu yi kishin kanmu da kanmu. Araftum? Walakin Allah sallama, sai dai Allah sai ya kare, ba nuna maka adadin su da yawa ba, ballantana ku kare, ballantana ku tsorata. Walakin Allah sallam. Wasu mutane suna iktibasi, ka san iktibasi? Wani ne in ya zo ya gamu da hadari, sai Allah ya kare shi, sai ce walakin Allah sallam. Asalin aya tana magana kan Badar ne, amma kai ka karanto ta saboda ta dace da yanayin kai. Wannan shi suke kira iktibasi, ya kuma halatta. Amma akwai iktibasi da baya halatta. Kar ka ba mutum littafi ka ce sunan Yahaya, ka ce Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. To ai wancan annabin Allah ke ne, shi na kai ordinary ne, ya zaka ce bi quwwa wanda ne misali? La, hada ikhtibasun batil, bai dace ba. Araftum? Walakin Allah sallam, sai dai Allah ta'ala sallama shine sai ya kare ku, saboda Allah alimun bi dhati sudur, Allah masani ne kan duk abin da ke cikin kiraza na bayi da zakatansu. Aya ta gaba.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. وإلى الله ترجع الأمور.
Aya kenan mai lamba 44 a cikin wannan sura mai lamba 8, suratul Anfal. Wa iz, a lokacin da yurikumuhum, lokacin da Allah ainihin ke nuna muku su. Nan suna can ya ce iz yurikahum, annabi ne, yurikum, ku kuma gaba ɗaya kenan, jama'ar gaba ɗaya.
Lokacin da Allah ke nuna muku su kafar Maka, idhil taqaytum, lokacin da kuka yi gaba da gaba, amma sai Allah ya nuna muku tare da yawan su ya mai da su ‘yan kaɗan. Kai Allah sarkin iko. In kyamara tana iya rage girman abu ya ƙasa, sai mu ce Ƙur'ani ya riga ya gama. Ai ƙwarai da gaske. Ka gani ko? Ƙur'ani ga su fa su 1000 ne, amma sai Allah ya downsizing ɗinsu. ‘Yan kaɗan ne. Da haka ba tsorata ba. So kyamara da ita kanta kyamara sunanta al-qumuru. Al-Hasan bin Sabit shi fara ƙirƙiro kyamara, kuma musulmi ne. Kamar Ibn Farnas ne shi fara ƙirƙiro jirgi. Ai ba Wright Brothers ba ne. Mu ne mun yi sakaci da banci kawai. Amma al'umma ta fara tasowa da yardan Allah, da imaninta, da riko da addini, da taqawa, da wannan ake samu, ba wai koyi da ƙazantar kafirin duniya ba. At-tamassuk bid-din wal aqida. Araftum? Saboda lokacin da Allah yake nuna muku wato adadin su ɗan kaɗan, kuma wa yuqallilukum fi a'yunihim, su ma ɗin sai Allah ya ƙara karanta adadin ku a nasu idan, dan su fahimci a ashe ba su da yawa, bari mu je mu makwashe su. Wato hikima ce ta Ubangiji, duk a zo a haɗun a ga abin da zai biyo baya. To ba an gani ba kuwa? Da adadin ya firge ta sahabbai sa ce ba za mu iya ba. Da su ma kafaran sun ce a sun kai 300 suna da wannan yawa ɗin, kai mu fasa. Sai Allah ya nuna adadin kafin idanun muminai yan kaɗan, suka ce za mu gama da su. Su ma aka nuna musu yan kaɗan ne, a zo a gwabza. To a nan ne abin da ya kasance ya kasance. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah ya tabbatar da al'amarin da dahir ne sai ya wakana. Liyaqdi ay liyahkum wa liyuhaqqiqa wa liyuthbita. An gane ko? Amran wani al'amari kana ya tabbata maf'ula, aikatacce ne a gun Ubangiji sai ya tabbata. Kuma wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne al'amurra ake mai da su. Al'umur jam'i ne na amru. Amru kan zo a Arabiya a ma'ana biyu. Akwai amru mai jam'in awamiru, haka ne? Akwai amru mai jam'in umur. Wanne ne na awamir? Awamir shine kamar umarni. Idan ka ce a'atal amiru amrahu, sarki ya ba da umarnin shi, to wannan amr ɗin jam'insa shine mai awamir. Amma in nace inna nuzulal matar min as-sama amrun min umurillah, saukan ruwa daga sama al'amarin cikin al'amuran Allah. To kaga amru da jam'i biyu, ko dai umur ka san ma'anan, ko awamir ka san ma'ana. Zuwa ga Allah ne al'amura ke komawa. Ya Allah, Allah ka sa al'amuran su je zuwa gare ka cikin alkhairi. Allah ka samu dace. Allah ya mana albarka cikin Qur'ani, ya ba mu albarkacin karanta shi da fahimtar shi da kuma aiki da shi. Anan za mu tsaya, za mu tsara gobe in Allah ta'ala ya kai mu. Abin da ke akwai, ku tashi, kowa ya kawo abin da ya zo da shi. Juma'a da ta wuce nawa muka ce a kawo? Na'am? 1,000 ko? To, duk wanda ya san ya fi ƙarfin 1,000, wallahi Allah ya muku albarka, domin satin da ya wuce wajen 50,000 ciki kawai aka samu. Mun ka tabbata za ku yi sama da haka. Ɗaya kenan. Kafin wannan lokacin muna miƙa saƙo dan da yawa suna turowa a net cewa to malam mun ji bayani da Allah za mu turo taimakon mu wasu daga cikin mata. To akwai ɓangaren da ke kula da wannan, za su ba ku account. Shi wannan asusunan shi Sunduqul Khair. Saɓanin sundukun da na kafa a Kaduna Kadpoly shekaru kusan 13 da suka wuce. Shi wannan na samu suna Sunduqul Bir, kuma wallahi sun taimaka matuƙa gaya. To daga cikin abin da muke buƙata a wannan wuri masallaci, samar da wurin wankan gawa. Muna bukatan wannan. In kana da wani da zai mana, ko mishi magana. Zan iya cewa ni zo ka yi kaza. Suna da yawa cikin almajiran, alhamdulillah. But then abin da kowa zai shigo ka ba da dama. Ah, carpet magana ne ma cikin ɗalibai, cikin ikon Allah ya kawo kuɗi mai yawa ya kashe misali. To amma kar ka dogara cewa kana da wani, kowa ma na da wani ai. Amma ka buɗe kowa shi ma ya sai tikitin aljanna gun Ubangiji. Shine makasudin. Dan haka duk wanda ka san kafi ƙarfin ₦1,000, gashi nan suna ta kawowa, Maza maza ku kawo, ya zama to kun bi abin da aka ce. Waje su ma su kawo nasu ₦1,000, abin da muka ce kenan. In an kai jallin da an kare, sai mu ce to kuma 500 har abin da zai kasance. Allah ya muku albarka, Allah ya yaukaka aljihunku, duk abin da kuka bar Allah ya ninka, ya ninka, ya ninka sama da abin da muke da shi. Ƴan uwa, anan za mu tsaya. Eh, na'am. To ka karanta musu, karanta musu. Sunduqul mai khair. Eh, na'am.
Gashi nan Moniepoint ne. Sunan account ɗin Shamsuddin Suleiman Usman.
Na'am.
9919018883988. 9018. Da Hausa? To mu je zuwa 9018883988. Sundukul Khair, Shamsuddin Suleiman Usman.
To, ‘yan uwa, wannan muhimmin lamari ne domin zamani ne wani yana nesa, misali wanda ke Lagos, kamar matar da ta yi magana cewa da Allah malam taimako da zan kawai ya zan yi misali. Ta dinga neman waya, na ce ga wanda ya kamata ki tura abin gare su. To kaga idan tana da wannan kuma ta ji an karanta kai tsaye, sai ta turo taimakonta da abin. Sannan ina jaddada mana maganan muna neman samar da wurin wankan mai ruwa. Don practically a nuna in an zo da gawa a sata a stretcher, mu miƙar da ita, waye zai zuba ruwa, wa zai wanke, ya ake yi da jikin, a wani yanayi ne. Wankan gawa sai amintacce mai amana. Duk abin da ka gani ya fito daga jikin gawa ba a yadda ka gaya ma kowa ba, ka bar shi sirri ne, saboda jiki kan saki a lokacin. Akwai abin da suke kira rigor mortis, likitoci sun sani, jiki yakan zama stiffened, sai ya kankame, daga nan sai fara kuma subhanallah canzawa. To wannan baya halatta ka zo ka ce na kaza kaza. Kuma ba a yadda wanke gawa ka bar tsiraicinsa a fili ba, la dole ka rufe. In so samu ne miji ya wanke mata shi mata wanke shi. To amma muna so ne makaranta ne a ce muna da wannan wuri mun buɗe abin nan. Wani abin da zai ba ku sha'awa, a birnin Cotonou, ta ina kenan? Shekara fiye da 25 sun gina wani masallaci dan karere a Cotonou. A lokacin muka je buɗewa, ina iya tunawa ne da marigayi Sheikh malamin mu Dr. Aminuddin, Allah ya ji kanshi. Wato masallacin wani asalin shi dan Kano a nan zango, in kun san Cotonou ina nan. Har suka buɗe ma gidan rediyo mai suwa La Voix de l'Islam, La Voix de l'Islam, The Voice of Islam. To sai da suka yi misali a ta wurin wankan gawa mai matuƙar muhimmancin gaske. To sanin yadda ake wankan gawa nan shi kanshi makaranta ne ya ake, kuma kowannen mu ya koyi wankan gawa ma a gidan shi mana. Abu ne da ka iya kasancewa kowane lokaci, amma sai ka jira kowa ba. To da haka muna son mu samar da wannan wuri, Allah ya taimake mu. So ku ci gaba da kawo wannan gudunmawa taku da aka faɗa har da waje, sannan ku zo ku faɗi abin da aka samu. Allah ya yaukaka aljihunmu, ya ƙara mana albarka. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المفلحين، من الصالحين، من المؤمنين، من المخبتين، من المنيبين إليك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.